بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa juna lale da marhaba da haɗuwa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, a wannan yammaci na Laraba, 15 ga watan Ramadan na shekara ta 1434 bayan hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, 24 kenan ga watan bakwai na shekara ta 2013 miladiya. A cikin karatunmu na Suratun Nisa yau, jiya mun karanta aya ta nawa? Ta 30 ko? Zuwa aya ta 30 jiya muka tsaya, yanzu kuma za mu karanta aya ta 31. Wato kafin mu karanta, kun gani yanayin karatun ya sa, saboda Suratun Nisa abubuwan da take kunshe da shi na abubuwa da yawa, ya sa karatun ba a karanta karatu da yawa, sai dai matsaloli da yawa su fito a ciki. A wannan ya biyo bayan tun kafin mu fara karatu na riga na ga muku cewa tunda buƙatar mu hukunce-hukuncen da suke ciki muke so mu karu da su, don haka ba yawan abin da aka karanta ya dame mu ba, yawan abin da muka ji a ciki na sani. Don haka hakan ma ya sa yau ma ba mamaki aya ɗaya kaɗai za mu tsaya, saboda abubuwan da yake cikinta suna da yawa kuma muna da buƙatar a ce mun gama bayani a kansu. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم، نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ubangiji ya ce, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, idan kuka gujewa miyagun manya-manyan laifuffukan da aka hana ku aikata su, nukaffir ankum sayyi'atikum, mu kuma za mu yafe muku sauran kurakuranku, wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku wani wurin shiga, ta mashiga karima wadda take mai daraja. Abin da ayar ta fi, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, in ijtanabtum kaba'ira al-atham allati an aw farna ankum sagharaha wa adkhalnakum aljanna. Abinda ayar take magana akai a dunkule kenan, idan ku kuka guje wa manya-manyan laifuffuka, miyagun laifuffuka, kaba'irai daga cikin zunubai, abubuwan da suka fi fusata Ubangiji, abubuwan da suka fi aukar da mai aikata su zuwa ga azabar Allah, abubuwan da suka fi nesantar da mai aikata su daga rahamar Allah, idan kuka guje wa waɗannan waɗanda suke gaba-gaba, to waɗanda suke can baya ƙananan laifuffuka, Allah ya ce zai ɗauki nauyin yafe mana su kyauta.
Wa nudkhilkum mudkhalan karima, kuma za mu shigar da ku gidan aljanna, bi ma'ana wa nudkhilkum aljanna. Abinda ayar take magana akai kenan. Kenan gwargwadon yawan yadda kake nisantar manya-manyan laifuffuka, gwargwadon yawan yadda kake ƙara kusatar da kanka zuwa ga Ubangiji, gwargwadon yadda kake gujewa laifuffuka waɗanda Allah ya hana kuma ya tsawatar kuma ya sanya uquba mai tsanani a kansu, gwargwadon yadda kake nisantar da kai da yadda kake nisantar da kanka daga fushin Allah wanda zai iya sa Allah ya maka azaba. Wannan ayar tana daga cikin ayoyin da suka fi kowaɗansu ayoyi wato kawo albishir wa musulmi, da Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce in dai manya-manyan laifuffuka ka guje su, nukaffir ankum sayyi'atikum. Ƙananan laifuffuka shine ma'anar as-sayyi'at, as-sagha'iru min adh-dhunub. Allah ya ce za mu yafe muku su kuma za mu shigar da ku aljanna. Wannan yana nuna mana dama ba wai sai wanda baya laifi ba ne yake shiga aljanna, a'a, kowa ma dama yana laifi, amma ya zama laifuffukan miyagun su ka guje su, to wannan zai sa a yafe maka ƙananan ta hanyar rahama ta Ubangiji, kuma Allah sai ya cika maka ya baka aljanna. Saboda ya ce nukaffir ankum sayyi'atikum, wannan ya nuna cewa dama akwai sayyi'at ɗin kenan. Mutum ya aikata sayyi'at, yana da laifuffuka, to amma kuma ya guji manya-manyan, to sai ya sa Ubangiji kuma sai ya rangwanta masa akan ƙanana, sai ya zama kuma ya samu aljanna mudkhalan karima. An fahimci wannan? Al-imam al-Qurtubi ƙarƙashin wannan ayar yake cewa wa ma naha ta'ala an hadhihi fi hadhihi surati an atham wa hiya al-kaba'ir. Yace Allah Ubangiji da ya hana laifuffuka a cikin wannan surar, ai tun daga farkonta ana ta faɗan abubuwa na laifuffuka. Yayi magana akan cin dukiyar marayu, innahu kana huban kabira. Yayi magana akan cin kuɗaɗen mata ta hanyar danne musu haƙƙi. Yayi magana akan cin dukiyar mutane gaba ɗaya, wala takulu amwalakum bainakum bil batil. Yayi magana akan laifuffuka kala kala. Duk waɗannan abubuwan da ya tara shi ne Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an. Waɗannan laifuka da kuka ji an faɗa jiya, da Allah ya karkare maganar laifi ya haɗa ya cika har da batun kisan kai ko mutum ya kashe kansa, sai Allah ya ce Allah zai shigar da shi wuta, wa kana zalika ala Allah yasira. Haka kuma mai sauƙi ne Allah ya sa mutum a wuta. To shine a nan sai Allah yake cewa amma fa in kuka guji irin waɗannan miyagun, waɗannan manya-manyan laifuffukan, to Ubangiji shi kuma zai yafe muku sauran ƙanana. Babu wani mutum a duniyar nan wanda zai ce shi ya kuɓuta baya laifi. To amma ya zama waɗannan manya-manyan mutum ya yi ƙoƙari ya guje su. Sannan kuma idan mutum ya zama har ya aikata ɗaya daga cikin manyan, to ita kuma ayar da muka karanta a baya kada ya manta da ita. Innama tawbatu ala Allahi lilladhina ya'maluna su bi jahalatin thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allahu alaihim wa kana Allahu aliman hakima. Sai mutum ya sauri ya tuba. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Wannan shine abin da ake so. Sauran ƙananan laifuffuka kuma walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sauran laifuffuka kuma kada mutum ya rinka israr a kansu, shine at-tahawun. Ka rinka sakaci, ka rinka rena su, kana gani su ba komai ba ne, sai kai ta kwakwasa, baka damu ba saboda wannan ƙarami ne. To wannan shi ma yana iya sa kuma su zama kabira, domin laifi yana girma da kaɗan da kaɗan yake zama har ya zama babba. Sannan lokacin da mutum ya aikata laifi zuciyarsa tana kyama, in ya rena laifin sai ya zo ya aikata na gaba da shi, ba zai zo ya sake aikata shi ba saboda ya riga ya rena shi. In ya zo sai ya ɗan ƙara gaba, da haka da haka har mutum ya zo ya kai yana aikata alkaba'ir. An fahimta? Wannan ma akwai maganganun malamai a cikin wannan wanda shi ma ba za mu karanta ba saboda nan ba bigiren da ya kamata a karanta ba ne, sai dai mu karanta masu ɗan zafi-zafin kawai. Shine me ake nufi da kaba'ir, kuma waɗansu irin laifuffuka ne idan mutum yana aikata su za a ce ya aikata kabira, waɗanda suke buƙatar mutum ya yi gaggawar tuba, ko kuma in ba haka ba to za su fi saurin kai mutum wuta. Wannan su ne abin da Allah yake magana a cikin wannan ayar a kansu. Da wannan ayar da ayar da take cikin suratun Najm, Alladhina yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahisha illa lamam, duk suna magana akan abu ɗaya ne, waɗanda suke gujewa manya-manyan laifuffuka, wal fawahish, da kuma ayyuka na alfasha, na tir, na Allah wadarai, illa lamam, sai dai allamam, su ne ƙanana, su ne wannan nukaffir ankum sayyi'atikum da ake nufi a nan. Da ya ce illan lamam, ba wai wannan ba istithna'i ba ne muttasil, ba wai yana nufi la yajtanibuna lamam ba, istithna'i ne munqati, cewa yajtanibuna kaba'iral ithmi wal fawahish lakinna lamam, amma shi ƙananan laifuffuka wannan bayan da za a mutum ya samu ya tsira, dama dole yana aikata su. To irin waɗannan nukaffir ankum sayyi'atikum, allamam kan za mu yafe muku su. An gane ko? Saboda na ce kada mu buɗe wata ƙofa ne, shi yasa ba za mu karanta mai malamai suka ce akan allamam ko kuma asayyi'at a nan ba, sai dai mu mai da hankali akan shi kaba'ir ɗin da Allah ya ce in an yi shi zai yafe maka saga'ir. Ai in aka guje su Allah zai yafe maka saga'ir ko? Alkaba'ir jam'i ne na alkabira. Alkabira kuma shine mugunyan aiki, aikin da yake da girma muninsa a wurin Allah. Laifuffuka a wurin Allah hawa-hawa ne, wannan ya fi girma, wannan ya fi girma, hawa-hawa suke. Kamar yadda aiki nagari shi ma hawa-hawa yake, kowanne da nagartarsa, sannan kowanne da ajinsa. To haka ne ayyuka na barna, wannan yana saman wannan, wannan yana saman wannan. To amma in ka tara su gaba ɗayansu alkaba'ir, abin da ake nufi da shi malamai suka ce shine alkabiratu hiya ma fihi haddun fid dunya aw wa'idun fil akhirah aw nafyu iman aw tarattubu la'natin aw ghadab, aw tarattubu la'natin aw ghadabin alayhi. Duk laifin da idan ka aikata shi a nan duniya akwai haddi. Ai kun san haddi ko? Abinda za a ce in mutum ya aikata hukuncinsa kaza ne, za a masa haddi kaza. Wannan abun kabira ne ko me shi. Ko kuma duk abin da aka ji an ce maka in ka aikata za ka shiga wuta, ko da ba a ce a nan duniya akwai laifi kaza ba, in dai an ce a lahira ka ji an ce an haɗa abun da wuta ko da azaba ko da uquba ko da narko, to wannan abun shi ma sunansa kabira. Ba dole sai an ce kaza da kaza ba, kawai ka gane wannan ka'idar. Kana jin laifi ka ji an ce maka in aka aikata akwai azabar wuta ko akwai narkon azaba ko kaza, to wannan shi ma kabira ne. Na uku shine duk abin da ka ji an ce wanda ya yi shi bai da imani, wanda ka ji duk an ce in mutum ya aikata kaza bai da imani, ko kuma wanda ya san yana da imani ya yi kaza, to kishiyar abin ko kuma rashin yin abin kabira ne. Duk wanda yake da imani ya yi kaza, duk wanda imanin ɗayan ku baya cika sai ya yi kaza, to in ka ƙi kai kabin ka yi kabira. An fahimci wannan? Na uku, na huɗu shine ya zama duk abin da ka ji an ce Allah ya tsine wa wanda ya aikata ko Allah ya fushi da wanda ya aikata, wannan ma kabira ne. Abubuwa huɗu kenan suke nuna abu kabira ne. Duk abin da ka ji Allah ko manzonsa sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka aikata za a hukunta ka da hukunci kaza a duniya, a ce akwai haddi na kisa ko na jifa ko na duka bulala kaza ko na ɗauri, in dai har an ce akwai haddi kaza, to wani abun kabira ne. Abu na biyu shine duk abin da ka ji ba a ce, ko da baka ji an ce a duniya akwai ba, sai ka ji an ce a lahira akwai, to shi ma kabira ne, don Allah baya kona mutum sai ya aikata kabira, sagira ba ta sa a kona ka. Na uku shine duk abin da ka ji an ce in mutum ya aikata to bai da imani, ko an kwashe masa imani, ko da yawa cikin imaninsa ya tafi, an gane, ko bai da cikakken imani, to wannan ya nuna cewa abun kabira ne, don duk abin da zai taɓa imani, sagira ba ta taɓa imani. Abu na ƙarshe shine duk abin da ka je an ce Allah ya yi fushi ko ya tsine wanda ya aikata, to wannan ma kabira ce. Waɗannan abubuwan su ne abin da aka fi so ka guje su. Shine Allah yake cewa in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an, irin waɗannan in kuka guje musu, to sauran kuma Allah zai yafe maka. An gane wannan? To waɗannan kaba'iran A cikin Alkur'ani Allah bai jera ya ce su kaza ne ya faɗi adadinsu ba. A hadisi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ƙirga su ya ce su ne kaza ba. Amma a nan zai faɗi wasu, a can ya faɗi wasu, a can ya faɗi. In aka tattara su sai a samu wani adadi. To da abubuwan da aka ce laifi ne da abubuwan da aka ce ba laifi ba ne, su waye suka fi yawa? Waɗanda aka ce ba laifi ba su ne suka fi yawa. Abubuwan halal wanda ba laifi ba, duk abin da kaga za a iya ƙirga shi bai da yawa in ka kwatanta shi da wanda ba za a iya ƙirga ba. Yanzu abubuwan halal guda a duniya guda nawa ne? Komi halal ne, shikenan ka'idar kenan. Wanne ne wanda ba halal ba? Shine abin da yake cikin karatunmu na yau kadai. Kaga ashe ba yawa. Yanzu inda za mu zauna a ce mu kare watan nan duk gaba ɗaya muna faɗan abubuwan halal, ba za mu gama ba. Amma abubuwan haram gashi yau mun gama faɗan su ma. Shine duk abin da ka ji ya shiga cikin wannan guda hudun haram ne, kabira ce. Sauran fa duk ba kabira ba ne, kai ta yin abinka. Sai dai in ya zama yana daga cikin lamam ko kuma yana daga cikin asaghair, to wannan abin nan ka yi iya ƙoƙarin ka ka guje shi ta yadda kar ka yi israri a kansa. An fahimci wannan? Sauran abubuwa na halal kuma shikenan. Shi yasa malamai suke ce mana yana daga cikin ni'imar Allah a kanmu bayinsa cewa abubuwan da ya hana mu su ne kaɗan, abubuwan da ya ba mu dama mu yi kuma su suka fi yawa. An gane ko? Shi yasa hanyoyi yanzu misali mutum ya ce komi a ce haram, kar ka je ka ci kaza haram ne, kar ka ci riba haram ne, kar ka yi cuwa-cuwa haram ne, kar ka karɓi waye, kar ka karɓi rashawa haram ne. To ina ta ya mutum zai ya samu halal ɗin? In ta za a samu halal shi ya fi yawa ai. Yanzu in nace ka ƙirga sana'o'i da ake neman kuɗi a kansu na halal, za ka iya kirgawa? Ba za ka iya ba, ko na garin ku ballantana na wani garin. Hanyoyin neman halal. Amma hanyoyin da ake cuwa-cuwa shi kuma za ka iya ƙirga su, kowa ya san menene halal haram. Sannan abu na gaba shine Allah ya ce ma huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, duk abin da ka gani a duniya naku ne, kawai ka je kai ta kwasa, ka je ka nemi dukiya iyayen da kake so, ka je ka nemi iya abin da kake buƙata, amma ka nemi na halal. An fahimta? Menene abin da bai halatta ba daga cikin duk kayan da ka gani a duniyar nan in buƙatar ka dukiya ce? Shine kawai duk abin da ka je Allah ya ce kar a taba shi ko kar a ci, kamar abubuwan da aka ce haram ne. An fahimta? Banda giya, banda alhanzir, banda mushe, banda wai, wannan su ne abubuwan haram. Ɗaya kenan. Na biyu shine duk abin da aka ce maka na wani ne, shi ma kar ka taba. In banda waɗannan fa duk sauran naka ne. Kar ka taba wanda Allah ya ce kar a taba, sannan kar ka taba na wani, ko da na wani yana cikin wanda Allah bai ce kar a taba ba. Kaya ne na halal kana gani, amma na wani ne, to kar ka taba shi. In ba shi duk abin da ka gani a duniya naka ne. Shi yasa ya halatta a musulunci in ka je daji, dajin da ba kowa a ciki, ba sai ka je ka yi tambaya ba, in babu kowa, al'ardul maita kenan, sai ka je kawai ka je ka yi, ka je ka raya ta, ka je ka yi sara a daji iya buƙatar ka, ka ɗebi iya gona yadda kake so, abin nan, ka buɗe filin wajen yin kiwo, ka buɗe filin waye, ka gina gida, ka yi duk abin da kake so, ba wanda ya isa ya hana ka. Kuma in ka zo ka raya wurin, ba wanda ya isa ya taɓa, ko hukuma za ta taɓa sai ta biya ka diya, sai ta biya ka compensation. Kaga ashe ya nuna cewa Allah ya buɗe mana hanyoyin halal sun fi yawa. To me yasa mutum zai kasa wannan faɗin kuma ya je sai ya je ya nemo wa kansa haram? An dai fahimci me ake nufi da kabira ko? To malamai sai suka yi ƙoƙarin ijtihadi akan ko za su iya tattaro guda nawa ne kabira. Imamu Zahabi, Allah ya masa rahama, ya rubuta littafi Al-Kaba'ir. Shi a cikin wannan littafin ya tsatsamo abubuwa a iya ijtihadinsa daga Alkur'ani da sunna, ya samo guda 70, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har guda 70. Ibn Hajar Al-Haythami shi kuma a cikin littafinsa Az-Zawajir an Irtikabil Kaba'ir, shi kuma da ya zo sai ya ta karawa, ya ta karawa, sai da ya samo 476. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, shi kuma ya ce in ka tara kaba'ir za ka iya samun sun kai 700. Kaga ashe abin ijtihadi ne, gwargwadon yadda wani ya fahimci aya ta sauka akan akwai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da za su iya sa a ce elements ne na kaba'ir.
Fushin Allah nan, akwai tsinewar Allah nan, akwai maganar wa'idi, akwai kaza, sai ya ce wannan kabira ce gwargwadon fahimtarsa. Wani shi kuma bai fahimci haka ba. Shi yasa zaka samu akwai bambanci, wane ya ce sun kai kaza, wane kuma ya ƙara. To waɗanda Imamu Zahabi ya jero guda 70 ɗin nan, zan karanto muku su duka ku ji su. Amma daga cikinsu na fahimci akwai waɗanda in ka bi su da diddigi za ga kamar maimayi ne, saboda ayoyinsu daban-daban ne sai haɗa su, amma in ka haɗa su shiga cikin juna. To sai na haɗo su da na cikin Azzawajir na Alhaithami, sai na haɗa su duka, sai na ciro waɗannan guda 70 ɗin. Abu na farko shirka, shine na ɗaya. Abu na biyu qatlun nafs, kisan kai, ka kashe wani. Abu na uku asihir, tsafi. Sai tarkus sala, barin sallah. Sai man'u zaka, kin ba da zaka. Sai iftaru saumi bila uzur, mutum ya ƙi yin azumi da gangan. Sai tarkul hajji ma al-qudra, mutum ya ƙi zuwa aikin hajji alhali yana da hali. Wayannan rukunan musulunci shi ya fara jero da su. Sai uququl walidain, saba wa iyaye da cin mutuncinsu da rashin yi musu biyayya da rashin ba su haƙƙinsu. Sai hijirul aqarib, mutum ya guje wa 'yan uwansa, ya rabu da 'yan uwansa, baya taimaka musu, baya hulɗa da su, baya zumunci da su, ba ruwansa da 'yan uwansa, yanke zumunci kenan. Sai azina, zina. Sai alliwat, liwaɗi. Sai arriba, cin riba. Sai aklu malil yatim, cin dukiyar maraya. Sai alkadhibu ala Allah, yi wa Allah ƙarya, mutum ya ja aya ko ya fassara ta bayan da Allah ya faɗa ba, kuma yana gaya wa mutane wannan shine saƙon Allah. Sai alfiraru min az-zahaf, gudu a filin daga. Sai gishul imamin ra'iyya, shugaba ya ha'inci mutanensa, wanda aka bashi mulki ko wani matsayi na siyasa ko na shugabanci akan mutane, sai ya ha'ince su, ya cuce su. Sai alkibir, girman kai. Sai shahadatu zur, shaidar zur, mutum ya bada shaida akan ƙarya ko ya faɗi halin wane akan ƙarya kuma ba halinsa ba ne. Sai shurbul khamr, shan giya da shan duk wani abu na maye, ko na ruwa ko na ƙwaya ko na hayaƙi ko na menene, duk yana cikin shurbul khamr. Sai alqimar, duk abin da yake dangi da caca da lottery. Sai alkazaf, yin ƙazafi wa wani ko wa wata akan mutum ya aikata abu mai muni kuma alhali wannan ɗin bai aikata ba. Sai alghulul, satar dukiyar gwamnati. Sai as-sariqa, satar dukiyar mutane, sata, asalin sata irin ta kowane ɓarawo. Sai qat'ut tariq, tsare hanya domin fashi da makami. Sai al-yaminul ghamus, yin rantsuwa akan ƙarya. Sai az-zulm, zalunci da cuta. Sai aklul harami ala kulli wa ala ayyi wajhin kan, cin haram, kowane irin haram ne, ko da ba na gwamnati ba, ko da ba na mutane ba, inda an ce wannan abun haram ne. Sai an yaktula al-insanu nafsa, mutum ya kashe kansa da kansa, abin da muka yi bayani jiya. Sai alkadhibu fi ghalibil aqwal, mutum ya zama yana yawan ƙarya, in ya zo magana sai ya haɗa da ƙarya, in ya zo jawabi sai ya yi ƙari. Sai akhdhur rishwa, karɓar cin hanci da karɓar sallama da a maka wani abu da albarkan ofis. Sai alqada'u bi ghairi haqq, yin hukunci tsakanin mutane guda biyu ba tare da adalci ba, yin zalunci a tsakanin mutane biyu, ka ɗauki haƙƙin wani ka ba wani. Sai tashabbuhur rijali bin nisa wa tashabbuhun nisa'i bir rijal, namiji ya rinka kwaikwayon mata ko mace ta rinka kwaikwayon maza, ko a sutura ko a tafiya ko a magana ko a mene.
Sai addiyasa, rashin kishin iyali. Sai arriya, riya, yin abu don mutane su gani. Sai at-ta'allumu lid-dunya wa kitmanul ilm, mutum ya rinka neman ilimi saboda ya samu ɗaukaka ta duniya, da kuma mutum ya san wani abu ya ɓoye, ya ƙi ya koya wa mutane abin. Sai alkhiyana, ha'inci. Sai almannan, mutum mai gori wanda zai bada abu kuma daga baya zai wanda ya masa gori. Sai at-tasammu ala nas, mutum ya rinka yin abu don mutane, don a ji shi. Sai annamam, mutum mai annamimanci, ya ɗauki magana daga nan ya je yaɗa can, ya je yaɗa can. Sai alla'an, mutum mai yawan ashar. Sai alghadar wa adamul wafa'i bil ahad, yin wayo da yaudara da kuma karya alkawari. A yi alkawari da mutum kuma ya zo ya saba, kuma ya san dama ba zai cika ba, ya ɗauka. Sai tasdiqul kahin, gaskata bokaye, ko mutum ya je wajen boka, ko kuma ko da bai je ba dai abin da boka ya faɗa ya gaskata ko ya aiki da shi. Sai nushuzul mar'ati ala zawjiha, mace ta kangare wa mijinta, ta zama bata da da'a, bata da biyayya, bata ganin darajar mijinta, ta riƙa saba masa. Sai a taswir, kere-kere ko saƙar ko sassaƙar abubuwa irin na hotuna masu sura. Sai anniyaha, wato kururuwa akan mutuwa. Sai albaghi, yin tawaye tare da ɗaukar makami. Sai alistitalatu ala da'if, nuna fin ƙarfi wa wanda yake talaka ko wanda yake mai rauni, ka danne haƙƙinsa. Sai aziyatul jar, cutar da maƙoci, maƙwabcinka. Sai aziyatu ibadillah, cutar da bayin Allah generally. Wannan na tsallake saboda akwai maimayi a cikinsa. Sai al-isbal, yin tazarce da tufafi. Sai ibaqul abid, bawa ya gudu wa ubangidansa. Sai alintisabu ila ghairil ab, mutum ya jingina kansa ba ga sunan babansa ba, a rinka kiransa da sunan uban wani kuma ya san ba ubansa bane, kuma ya jingina kansa ga wancan. Sai almira'u wal jidal wal jadal, yawan musu da yawan tankiya da yawan jayayya. Sai man'u fadlil ma, rowan ruwa. Mutum yana da ruwa ya ishe shi, wani kuma yana so a san masa kuma ya hana, ya zama yana rowan ruwa. Ko mace mai hana a zuwa ɗebi ruwa a gidansu a rijiya, bayan sun riga sun ɗebi iya buƙatar su, kuma su hana masu buƙata wanda za su ɗan sha ko su yi wani buƙata, yana cikin kaba'irai. Sai naqsul kail, tauye ma'auni na mudu ko na sikeli ko na litan mai. Sai tarku salatil jama'a, kin zuwa sallah tare da musulmai. Ya hada da sallar juma'a, shi ya faɗe shi daban, amma duk suna tare, rashin zuwa sallar juma'a ko rashin zuwa sallar jam'i. Sai al-idrar fil wasiya, mutum ya zo yin wasiya kuma yi wasiya ta ƙarya, a yayi wasiya wadda akwai cutarwa a ciki ga magadansa, ko kuma ya sa mutum ya yi wasici wanda zai cutar da magadansa saboda shi ya ci amfanin abin. Sai almakru wal khadi'a, makirci da iya cuta. Sai aljasusu alal musulmi, mutum ya rinka leƙen asirin musulmi kuma yana kaiwa ga waɗanda ba musulmi ba. Shi abin da ya kawo na ƙarshe shine sabbu sahaba, zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko faɗar baƙar magana a kansu. To daga cikin abubuwan da na surka kuma wanda yake na shi al-imam al-haythami, bayan ya faɗi shirka babba a shirkul akbar, ya ce na biyu shine a shirkul asghar, ƙaramar shirka. Duk laifi da ka sani komin girmansa, in dai an jingina shi ga shirka to ya fi kowanne muni.
Haka yin abu don mutane su ganka, abin da ake yin shi don addini, kai kuma sai ka yi don mutane su ganka su yaba, ko don mutane su ganka su ce ka iya, ko don a ganka a ce ka haɗu. Yana daga cikin, ya ce shine na biyu a duk laifin da za a iya wa Allah, saboda an jingina shi da suna shirka. Allah ya kiyaye. Bayan haka kuma sai faɗi laifuffukan da suke da alaƙa da zuciya, ya ce sun fi muni sama da laifuffukan gangan jiki. Laifuffukan zuciya ya haɗa da alghadabu bil batil wal hiqd wal hasad. Mutum ya zama yana fushi akan ƙarya, akan barna, ya zama yana fushi, ba shine da gaskiya ba amma ya ɓata rai, ai ta hayaniya da shi, kuma ya san shine bai da gaskiya amma ya danne. In yi ta hayaniya dole sai a ce shine da gaskiya. Wani ko a layin mai zaka gane haka wallahi akan shi, ko ana gosulo haka ana abin nan, ya san ba shine da gaskiya ba amma ƙarfi da yaji sai ga ya ɓata rai har yana zagin mutum, kuma ya san shine bai da gaskiya, amma sai dai kowa ya shiru ya bar shi saboda ya zama mutane bala'i. Shine al-ghadabu bil batil wal hiqd wal hasad, da yi wa mutane keta da hasada. Shi duk wani arziki bai so wani ya ci, sai dai shi ya ci. Kuma an fi samun sa abubuwa uku: da mulki, da ilimi, da dukiya. Kana jin kyashin a ce abin da ka samu wani ma ya samu, baka so kowa ya samu wannan abun sai kai ɗaya, duk garin ku ka zama kai ne mai shi. Haka kuma mulki, duk wani abu na matsayi baka so kowa ya samu wani matsayi ko wani abu, duk wasu za ka yi ta danne su sai dai kai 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 ɗayanka. Haka kuma ilimi, kada wani ya fito sai kai kaɗai. Ko da wani abu kai baka sani ba, in dai wani ya faɗa sai ka zo kai ta kushewa, kai ta waye. Duk alamomi ne na hasada, saboda kar a ce kowa ya iya sai kai kaɗai, kuma ba zai taɓa yiwuwa ba. An fahimta? Waɗannan cututtukan na zuciya, Ibn al-Qayyim yake cewa sun fi haɗari ga ɗan adam sama da cutar gangan jiki, saboda ita zuciya in ta ɓaci takan ɓata ko'ina, kuma in ta gyaru za ta iya gyara ko'ina. Idza saluhat salaha al-jasadu kullu, wa idza fasadat fasada al-jasadu kullu. Wal kibr, sai girman kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake da girman kai ko ƙwayan zarra ne ba zai shiga aljanna ba. Wani ya ce to ni ina son gaye, ina son kwalliya, shi ma girman kai ne? Manzon Allah ya ce ba shine girman kai ba. Allah madaukakin sarki yana da kyau kuma yana son mutum ya zama yana da kyan gani. Ya ce abin da ake nufi da girman kai shine a gaya maka gaskiya ka take, kai ka rena wa duk wanda zai gaya maka gaskiya kawai kai baka so. In dai nasiha ko za a gaya maka wani baka so kawai. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm. Ana ce ka ji tsoron Allah sai ya ji haushi. Ya za a ce shi ya ji tsoron Allah? Shine girman kai kenan. Sannan da kuma rena mutane. A ko mene matsayinka, in dai kana rena mutane kana ganin kowa ba kowa ba ne sai kai, wannan shine girman kai. Wannan shine wanda manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Sai al'ujub, shine jin kai wani ne, yana da alaka da girman kai, amma shi kamar ka rinka jin pride kenan, kai fa ka isa fa, haka kawai ka rinka ji a jikinka, mutane ba su san kai ne wani ba. Wannan shine mai, shine al'ujub. Sai alkhuyala, duk tafiyan su ɗaya ne wayannan abubuwa. Shine biyu wa mutane bankaura da take matsayin kowa. Allah ya tsare mu. Duk wanda ya kamu da ciwo irin wannan, wallahi yana buƙatar addu'a, don babban ciwo ne. Saboda in mutum yana da shi, galibi shi bai sanin yana da shi, ko ka ga masa shi zai ce shi bai da shi, shi ba zai iya ganewa ba. In ya je kwanta shi ɗayan shi ya tuna, ba zai tuna wannan ba. Amma laifuffukan gangan jiki mutum ya tuna zai gane yana aikata kaza. Amma mutum ya siffantu da ɗaya daga cikin irin waɗannan cututtukan, wallahi duk yanda aka yi ta yi shi kuma in ana ta magana zai ji ba da shi ake yi ba. Allah ya tsare mu. Wattama, da kwaɗayi, kwaɗayi, kwaɗayin abin duniya. Kaga hasada daban, shine kana buƙatar na wane ya rasa. To amma kwaɗayi shine kawai kai komi kana so, komi kawai ka cika kwaɗayi. Zaka iya zubar da mutuncinka, zaka iya komi akan ka samu wani abu. Zaka iya zuwa ka yi roƙo, zaka iya zuwa ka zubar da mutunci, zaka iya zuwa ka je ka yi waye, ka je ka yi maula, ka je ka yi waye, ka je ka yi waye. Duk wani abu na zubar da mutunci zaka yi saboda kwaɗayi. Wannan shine attama, shi ma ciwo ne. In ya kama mutum, wallahi duk in ana magana ba zai san da shi ake yi ba, sai ya ɗauka da su wasu ne ake ba da shi ba. Wasu uzzanni bil muslim, da muna na zato wa musulmi.
Ka rinka zargin mutane haka kawai, kana ga kai baka yarda da mutane ba. Ana so kowa ya zama zuciyarka tana da sanyi a kansa, kuma ka ɗauki mutum mutumin kirki ne sai in yayi mummuna. Saboda kowane mutum a asali ka ɗauke shi innocent ne, sai dai in shi da kansa ya abun da ya kau da innocence ɗinsa. Amma in ba haka ba, ka rinka ɗaukan mutane haka, ko wani kawai ka rinka ganin shi wani dai mutumin banza ne, ba a son wannan. Sai kuma al-israru ala al-ma'siya, laifi mutum ya zama ya doge akai kuma ya raina shi, ko da ƙaramin laifi ne, shi ma na cikin kaba'irai. Ya raina wannan laifin. Alhaitham ya ci gaba da cewa tarku sunna, da barin wata sunna ka ki aikata ta, shi ma yana cikin kaba'irai. Abu kaza sunna ne amma ka ki kai, kuma an ce sunna ne kuma ka san sunna ne amma ka ki kai, shi ma yana cikin kaba'irai. Wa adamul amali bil ilm, da abin da ka sani ka ki aiki da shi, yana cikin kaba'irai. Wal bid'a, da aikata bid'a, kishiyar sunna kenan. Abu kaza bid'a ne, kai ka kirkiro shi kuma ka ce ayi, ko kai ka ga wani ya kirkiro, ka san kirkirowa akai kuma kai ma ka yi, shi ma ya ce yana cikin kaba'irai. Jama'a, an fahimta? Waɗannan na tsamo guda 70 ne kawai daga cikin laifuffuka waɗanda ake kiransu kaba'irai. Amma waɗannan da kuka ji ɗin nan, in ka cancana su ne, amma akwai ummahatul kaba'ir, shine uwayen laifi, waɗanda su ne suka fi kowanne girma, duk sauran suna bin su ne. An fahimta? Bari mu shiga cikin hadisai. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda a gare shi, da shi da Abu Sa'idin al-Khudri, dukkan su biyu suka yi haɗin gwiwa suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya hau munbari yayi huɗuba. Da ya hau munbari sai ya ce: "Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa." Ya faɗa, ya sake maimaitawa, in ya faɗa sai sunkuya, in ya faɗa sai sunkuya. Idon sai ya ja mutane sai suka fara kuka. Me manzon Allah zai faɗa yau? Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ɗaga kansa, sai ke ce, sai aka ga alamar bishara, kuma aka ga alamar annuri a fuskarsa. Sai yake cewa: "Ma min abdin yusalli salawatil khams, ba wani bawa da zai riƙa cika waɗannan salloli guda biyar ɗin, wa yasumu Ramadan, ya cika azuminsa na Ramadan, wa yukhriju zaka, kuma ya rinka ba da zaka, wa yajtanibul kaba'ira sab'a, kuma ya guje wa waɗannan manya-manyan laifuffuka uwaye guda bakwai ɗin nan, illa futihat lahu abwabul jannat, illa futihat lahu abwabul janna, face sai an buɗe masa ƙofofin aljanna ya shiga ta wanda yake so. Thumma qila lahu, sai a ce masa: udkhul bi salam, shiga cikin aminci. Duk wanda ya kiyaye waɗannan abun da aka faɗa, ya kiyaye sallah, ya kiyaye farillai dai duk ya kiyaye su, sannan manya-manyan guda bakwai ya kiyaye su, in ji manzan Allah. Wannan hadisi Imam al-Hakim ya rawaito, kuma ya ce sahihun ala sharti shaykhaini wa lam yukhrija. Ya inganta bisa ga sharaɗin Imam Bukhari da Muslim, duk da dai ba su ruwaito ba. Ya tabbata kuma cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, a riwayarsu zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan waɗannan guda bakwai ɗin, sai ce: "Ijtanibu sab'al mubiqat, ya ku mutane, ku guje waɗannan laifuffuka guda bakwai waɗanda su suka fi halakar da mutane, su suka fi aukawa da mutane cikin halaka, su suka fi hana mutane samun rahamar Allah, su suka fi hana mutane samun tsira ko ceto a ranar kiyama. Ku guje su." Ila ya Rasulallah, wa ma hunna? Aka ce: ya ma'aikin Allah, lissafo mana su. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce: ashirku billah, haɗa Allah da wani a cikin bauta, ka yi shirka da Allah. Duk abin da ka san da cewa ka ji an ce shirka ne, kawai ka yi nesa nesa da shi. Wannan shirkar babba ce ko ƙarama ce, wannan shirkar tana fitar da mutum a musulunci ko ba ta fitar da shi, kawai ka guji abu. Duk abin da ka ji an ce shirka ne, don Allah ka guje shi, kar ka ja ma kanka matsala. Mutumin da ka ji ya faɗan nan, in ka guda, ba shi ne kai wa gwaninta ba. Duk wanda ka ji ya ce maka ka yi kaza, ka yi kaza, yana ce maka ya qaumi tabi'ul mursalin ne, ka bi manzo ba ka bi shi ba. Haka don Allah, duk abin da kuka ji malaman sunna suna ce muku shirka ne, don Allah ku bar su jama'a. Babu wata shirka da daka ki aikata ta kuma a ce kayi asara na kuɗi ko.
Ko ka yi asara na mulki, ko ka yi asara na wani matsayinka. To me zai sa a ce sai ka aikata? Jama'a, guji shirka. Duk abin da kaga cewa zai kai mutum wuta, wallahi babu kaman shirka. Mun yi bayani, a'a, bayani cikakke akan shirka yana zuwa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Shirka da rabe-rabenta da abun da yake zama shirkan ne da gaske, da kuma abin da ta yiwu wani ya ce shirka ne a iya fahimtarsa amma ba shirka ba ce, tana zuwa a cikin aya can gaba kaɗan in Allah ya da kun biyo mu. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wa qatlun nafsi allati harrama Allah illa bil haqq. Daga wannan abu na biyu shine ka kashe rai, ka zubar da jini. Wannan kuma mun yi bayani akan girmansa da haɗarinsa da muninsa da abin da zai iya jawo mai shi a karatun jiya. Sai ƙara da cewa wa sihir, da sihiri, tsafi. Tsafi ya haɗa da aikin da boka zai yi, da aikin da wanda aka ce masa malam zai yi in dai tsafi ne, da aikin da wani zai yi ko da ba musulmi ba ne, ko da musulmi ne. Saboda tsafi baya da uniform. Kada ka ɗauka sai ka je ka ga mutum a cikin jeji ya yi kama da boka, ya ɗaɗɗaura wani abubuwa, ya sa wancan uniform ɗin na boka, ya ba shi ba ne. Ana iya samun mutum yana tsafi kuma ya sa irin kayan da limamai suke sawa, ko da alkyabba ne da shi, ko da gemunsa yana taɓa ƙasa. Inda yana yin abubuwa wanda suke na tsafi, to matsafi ne kuma boka ne, kuma a kansa ne duk wannan abun ake faɗa. Kuma tsafi kafirci ne. Walakin na shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir innama nahnu fitnatun fala takfur li'anna sihra kufur. Na gaba wa aklur riba, sai cin riba. Wannan da muke faɗan nan duka su ne ummahatul kaba'ir. Iyaye su ne abu na farko a duk wani babin laifi, waɗannan su ne akan gaba. Ka samu Allah ya tsirar da kai ga kowanne daga cikin waɗannan. Cin riba. Wa aklu malil yatim, sai cin dukiyar marayu. Cin dukiyar maraya. A cikin bayanin da muka yi akan cin dukiyar maraya mun ce zai iya zuwa ka ci ta kusa, zai iya zuwa ka ci ta nesa. Ka ci ta kusa shine zama akwai maraya a hannunka, an baka dukiyarsa, kai kuma ka danne ka cinye. An yakbaru saboda kada ya girma ya samu kuɗin, ka cinye tun yana ƙarami. Za ka iya kuma ci ta nesa, shine waɗanda suke wawuran kuɗin al'umma na gwamnati. A cikin wannan jama'a al'umman akwai marayu a cikinsu ko babu? Akwai marayu a cikinsu. Kaga ka ci dukiyar marayu kenan. Saboda kawai karka ci haram. Cin dukiyar haram zai iya sa ka je ka ci dukiyar maraya ta inda ka sani ko ta inda baka sani ba. An fahimta jama'a? Ka yi kaffa kaffa da kanka. Duk abin da ka san da cewa na maraya ne, ka yi nesa nesa, sai in ka san kai mai ƙarfin zuciya ne. Da duk abin da ka san akwai harkar kuɗi a cikinsa, in ka san kana da rauni, kar ka rinka shiga. Galibin mutane za ga kowa yana so a bashi amanan kuɗi. To in ka san da cewa baka da ƙarfin zuciyar da zaka isar da ita, to ka rinka nesa da kuɗi kawai. Harkan kuɗi kar ka rinka shiga sai in naka ne halalinka. Amma duk na wani ka ce kai ba za ka yi ba, kawai a ba wani. Jama'a an fahimta? Manzon Allah sallallahu alaihi haka ya gaya wa Abu Dhar. Abu Dhar ya zo ana raba matsayi, wannan a bashi matsayin kaza, wannan a bashi kwamishinan kaza, wannan a bashi kaza, wannan a bashi kaza. Sai Abu Dhar zai ce, manzo Allah, ni baka bani, baka nada ni komai ba. Yace, ya Abu Dhar, ni ina son maka abin da nake so wa kaina. Kai kana da rauni. Kada ka yarda ka zama shugaba akan mutum biyu, ko mutum biyu ne kar ka zama shugaba. Yace kuma kar ka yarda a baka dukiyar maraya ka riƙe, saboda na san rauninka. Manzo Allah ba shawara ta gaskiya. Kar ka rinka shiga wannan harkar, ba taka bace. Saboda haka in ka san kana da rauni, kawai ka rinka ce a ba wasu. Haka wani mutum ya tashi gaban manzon Allah sallama. Manzon Allah ya babba da mutane matsayi, kowa an bashi, sai ya tashi sai ya musu jawabi. Yace kada kowa ya ga cewa na bashi kaza, na naɗa ka kaza, kai ne mai karɓo kaza, dukiyar mutane tana hannunka. Yace wallahi duk wanda ya ɗauki wani abu ko da hancin takalmi ne, yace wallahi ranar kiyama sai ya zo da shi, sai Allah ya shaƙe shi akan ya biya. Kuma gashi ba takalmi a lahira, kuma a ce sai ya biya. A sa ka kai impossible. Impossible kuma is always impossible. Ba zai yiwu kai ba, amma sai a ce sai ka yi. Ya za ka yi ka kawo? Shine wani ya ce, a to Ya Rasulullahi, abun haka ne? Annabi sai ya ce kai walal ko da allura ne ka ɗauka, wallahi sai ka biya a ranar kiyama. Sai wani ya tashi ya ce an dai abun haka ne ma, ni na fasa, ni na fasa karɓa, na yi resigning. Manzon Allah ya ce sai dai kai resigning, amma ina nan akan bakana, na maimaita, ko allura ka ɗauka wallahi sai ka zo da shi. Haka mutumin ya sauka akan kujerar, saboda ya san shi yana da rauni. To dan adam haka Allah ya yi mutane, cikin sahabbai kenan, balle a cikin mu yanzu muna da rauni da yawa. Saboda haka in ka san baka da ƙarfin zuciya, kar ka karɓi abu, kawai ka guje shi. Saboda me yasa? Lahira ka tafi maka komi, wal akhiratu khairun wa abqa. Kada ya zama abin da ka je nema ba dole ne ka samu ba, baka ci abincin baka samu ka mora ba, kuma ka je ka kai kanka wuta. Duk ƙoƙarin da kake ka samu wannan din saboda ka ga wasu sun samu ne. To wani ta yiwu kai ta ƙoƙarin kuma baka samu wanda wasu suka samu ba, kuma ka je wuta. Khasirar duniya wal akhirah. Allah ya samu gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kara da cewa wata walli yawmaz zahaf, da gudu a lokacin da ake fagen fama, kawo wa musulmi rauni, an kawo wa musulmi hari, kuma ya zamana musulmi sun tsaya suna kare kansu, ko su suke kai hari, ana gaba da gaba, ana ƙoƙarin a yi attacking, a samu a sama wa musulunci da musulmi kariya, sai wani kawai ya juya ya gudu saboda ya kawo wa sauran mutanen ƙasa a gwiwa domin su ma ya rusa gaba ɗaya tafiyar. To wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman kaba'irai. Wannan waɗanda suke yinsa su ne munafukai galibi, su ne waɗanda sai an je sai su nemi su wargaza abu, duk abin da zai sa musulunci ya nasara su ba sa so, saboda siffa ce ta munafukai, shi yasa aka shigar da shi ana. To abu na ƙarshe shine wa qadhful muhsanatil mu'minatil ghafilat, da yin ƙazafi wa waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, mutum ya rinka ɗora musu ƙarya. Wance 'yar iska ce, wance ta yi cikin shege, shine ƙazafi ko? Wane ai shege ne ma. Wata ma tana gidan aurenta, amma mutane za su rinka mata ƙazafi. Ko kuma a yi wa wani, an jingina shi ga mata a nan saboda mata su suka fi raunin da ba za su iya kare kansu ba, kuma suna gida ba su ma sani ba. Wata tana zaune tana cikin nagartarta gaba ɗaya, amma bata sani ba waɗansu sun je sun ya galgala mata mutunci, in ta fito tsirara ake ganin ta. Haka wani ma. Amma manzon Allah sun ya faɗa akan mata saboda mata su suka fi raunin da kuma aka fi yawan yin musu haka. Wannan shine ƙazafi. Duk abin da bai tabbata ba, kada ka sa bakinka a ciki. An fahimci wannan ko? Wannan shine yana ɗaya daga cikin ummahatul kaba'ir. Waɗannan abubuwan guda bakwai, dukkan malamai da suka yi magana akan kaba'ir sun ce waɗannan su suka fi komai girma, shi yasa manzon Allah ko ina ya fi maimaita su. To amma a waɗansu hadisan sai annabi ya cire wani sai ya kawo wani sai ya haɗa da wani, amma dai yana cewa bakwai bakwai. Waɗanda wani lokaci annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙarawa da su sun haɗa da, wato annabi sallallahu alaihi wasallam yakan haɗa da uququl walidain, yakan haɗa da saba wa iyaye. Kun ga ba mu ji shi ba a cikin nan ai guda bakwai ɗin nan. A wani wuri annabi sallallahu alaihi wasallam yakan kawo shi. A wani wuri annabi sallallahu alaihi wasallam yakan haɗa da shahadatu zur, shaidar zur. Mutum ya je ya shaida don a biya shi akan ƙarya, ko mutum ya je ya yi wani abun da zai sa a je a yi rubutu a cika wata takarda a nuna abu kaza mallakar wane ne kuma ƙarya ne, yana cikin shaidan zur. An fahimta? Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam a waɗansu hadisan kuma ya haɗa da qatlul walad, kashe yaro, wanda suke kashe 'ya'yansu don saboda tsoron talauci, ko waɗanda suke zubar da ciki saboda tsoron talauci, kamar yadda jiya muka yi bayani. Waɗannan su ne abubuwan da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan yakan haɗa da al-yaminul ghamus, rantsuwa akan ƙarya. An fahimta? To waɗannan dai kaɗan kenan daga cikin abubuwan da suke ya kamata mutum ya mai da hankali ya san su dangane da kaba'irai. Duk wannan bayani ne akan hasken in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna an. To mun yi bayani akan me ake nufi da kaba'irai kuma mun faffaɗe su a nan. To akwai wata ƙa'ida, wani principle ne ya kamata ka riƙe shi akan kaba'irai, wanda Abdullahi ibn Abbas ya faɗa, Allah ya ƙara yarda gare shi. Yake cewa la kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'al israr. Ka riƙe wannan ka'idar. La kabirata ma'al istighfar Wala saghirata ma'al israr. Duk girman laifi babu girman in dai kana da tuba, kai mai yawan neman tuba ne, kana kaskantar da kanka. In ka aikata ɗaya daga cikin waɗannan, za ka yi sauri ka tuba, kamar da muka yi bayani akan tuba da sharuɗanta ko? To kai ba mai laifi ba ne a wurin Allah. Shine la kabirata ma'al istighfar. Saboda in ka ce haka, to kowa ma zai, mutane ba za su tsira ba, saboda duk waɗannan abubuwa zai yiwu a ce duka ka guje su? A'a, akwai inda ka faɗa a rami. To sai zama kana da yawan istighfari, kana da yawan tuba. Kun fahimci wannan? La kabirata ma'al istighfar. Sannan kuma wala sagirata ma'al israr. Babu ƙaramin laifi kuma idan ka rena laifin. Duk laifin da ka rena shi, to ba ƙarami ba ne kuma, ko da shi ƙarami ne a asali a hukunce hukunce, amma in dai kai ka rena kawai, ka mai da shi kawai za ka yi kuma ba tare da kana jin cewa Allah yana da wata daraja a wurinka cewa baka kyauta ba, kawai kana yi abinka, ka ɗauke shi halal. Wannan shine israr, ka ɗauke shi kamar kyauta ne. To wannan kuma shi ba ƙarami ba ne, ya zama babba. Duk girmansa kuma in kana tuba ya zama ƙarami, duk ƙaraminsa in ka rena shi ya zama babba. Kun gane ka'idar? Sannan mu gane cewa da babban laifi da ƙarami dukansu Allah baya son su. Ba wai don an ce wannan ƙarami shine ya zama cewa Allah yana so a yi shi ba ne. Duka Allah baya so. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walakin Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, sai ce wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Yace Allah baya son ku rinka aikata al kufur, kafirci, kaga babban kenan, wal isyan, walakin Allah wa karraha ilaikumul kufra wal fusuq, da fasikanci, kaga al kaba'ir kenan, wal isyan, da laifuffuka shine as-sagair, kanana, duk Allah baya so. Saboda haka kar ka ɗauka cewa don an ce wannan kaba'ir ƙananan Allah yana son su ne, duka Allah baya son su, sai dai Allah ya fi ƙin kaba'ir. An fahimta? To laifuffuka da saɓo ɗin nan da kuka ji duka, da za a ce mutum yana aikata saɓo har ya je ya shiga wuta, ƙofofin da wanda yake sawa aikata su shaiɗan ne, saboda ya alkawari wa Allah cewa yana so ya sama wa kansa abokan zama a cikin wuta. To shaiɗan ne yake sa mutane wannan. Ƙofofin da shaiɗan yake bi wajen ya ɗura mutane su shiga su aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuffukan guda biyu ne, su ne ashubuhat da ashahawat. Ashubuhat shine abubuwan da suke da alaƙa da ƙwaƙwalwa, shubuhan ƙwaƙwalwa, a sa ka kai shirka kuma amma sai ka rinka gani kamar daidai ne. Wani zai ja aya kuma ya fassara ta kuma ya sa a yi shirka, wani zai ja aya ya fassara ta kuma ya sa a yi bid'a, ya kauda wata aya ya bankare wani hadisi sai ce wannan ya zama sunna, kuma bid'a ce ta gaske, kuma wallahi a ransa ya san bid'a ce, amma saboda yana so a ci gaba da cin abinci a wannan harkar kuma da shi ne ake samu, sai ya ci gaba da koya wa mutane kuma da aya da hadisi yake supporting ɗinsu. Shine ashubuhat. Sai ka ji abin ya ɗaure maka kai, ka kamar yaya. Kamar yadda nake baku labari, wata rana mun yi karatu a sallar, mun yi karatu, mun yi nasiha a cikin tafsiri ne a cikin azumi. Muka ce abu kaza bid'a ne, abu kaza bid'a ne, abu kaza bid'a ne. Muka gama bayani akai. Washe gari sai wani mutum ya zo ya ce, malam, ni wallahi na zama confused. Na ce ya aka? Ya ce wani mutum ayoyin da ka ja jiyan nan, shi kuma wani ya zo ya sake jan aya ya ce sunna ne a yi su, ya ce akwai lada, kuma ya ce abu kaza ba shirka ba ne, ya kawo ayoyin ya fassara. Na ce masu to ka gani, alkur'ani kenan, wani zai bata da qur'ani kuma zai shiru da shi, yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran. Na ce masa sai ka san wani irin malami za ka rinka saurara, saboda mai ahlari ya ce wa yas'al al ulama wa yaktadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammad. Ba kowane malami ake saurara ba, sai malamin sunna. Don haka ko ka kunna rediyon ka ko ka kunna talabijin ɗinka ka ji wani malami, to wannan malamin in dai ba malamin sunna ba ne, zai iya batar da kai da abin da Allah ya ce zukhrufal qawli gurura, zirin zance. Don wani ya iya tsara bayani wallahi, in ya ja ka sai ka ji baka so ka kashe, sai ka ƙara murya, kuma batar da kai zai yi. An fahimta? Za ka sai ka san wane ne za ka saurara. Mai alari ya riga maka bayani, wanda yake kira zuwa ga sunnan manzon Allah, duk abin da yake faɗa ba yana faɗan abin da shi zai amfana ba ne. Sannan in yana faɗan laifuffuka ba yana kare kansa ba, yana faɗan laifukan kowa da kowa, wanda ya shafe shi ya shafe ka. Sannan in ya tashi in zai yi diri ba zai yi diri akan abin da zai jawo masa amfani ba.
Sannan in zai yi sanyi, ba zai yi sanyi akan abin da ya shafe shi ba, kawai dai abin da ya shafi kowa da kowa. Wannan shine malamin sunna. In malamin sunna ya tashi karantarwa, sawa'un ya shafe shi ko bai shafe, aya za ta bi kansa ta murkushe, kuma za ta bi kan wani ma ta murkushe. Amma wani ya tashi karatu, ba za ka taba jin wani abu ya shafe shi shi ba, sai dai ya shafi wasu. An fahimci wannan? Sannan wani kuma in ya tashi karatu, zai yi ta yi yana kira kamar yana kira zuwa ga Allah, amma yana nuna falolin kansa ne da matsayinsa, saboda shi a so shi ko shi a ɗauka shi wane ne. To irin wannan kar ka saurare shi. An fahimta? Sai ka san waye za ka saurara in ka san da cewa kai dawa cikin awam kake. In kuma ka riga ka iya rabe tsakanin zare da abawa, kana gane ya tabayyanu lakal khaytul abyad min al khaytil aswad min al fajr, to sai ka saurari ko ma waye da waye. An gane wannan ko? Allah ya sa mu dace. Waɗannan su ne hanyoyin da shaidan yake bi. Hanya ta farko ita ce ashubuhat. Hanya ta biyu ita ce ashahawat. Shahawat shine soye-soyen rai da abin da mutum yake so ya aikata na laifuffuka, na saɓo. To waɗannan abubuwan da shaidan yake, mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya gane wayon shaidan a kansu. Wannan shubuha ce, wannan shahawa ce, shikenan. Sannan duk laifuka da kaga mutane suna aikatawa a duniya, shaidan yana shiga musu ne ta hanyar ya cusa musu wasu abubuwa guda uku. Su kuma waɗannan abubuwa guda biyun su ne asbab, ai waɗannan abubuwan guda biyun su ne fara'i, waɗannan guda uku kuma su ne asbab, abin da yake jawa mutum ya yi ɗayi. Saboda ya ce ma mana akuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakai ne an takuna min al-khalidin. Saboda kwaɗayin su zama malakai ko su samu khulud, sai sa suka ci wannan itaciyar saboda kwaɗayi. Duk abin da yake cikin nan bai ishe su ba, sai kwaɗayin wannan abu. Wa asa Adamu rabbahu faghawa. Annabi Adam yayi kuskure, ji Ubangiji. Wannan abun shine abu na biyu da ɗan adam zai iya sabo da shi, shine kwaɗayi. Ta dalilin kwaɗayi aka sa annabi Adam ya bar aljanna gaba ɗaya, muka zo muka zauna a nan duniya muna cin kwakwa. Sannan abu na ƙarshe shine hasada. Ana saukowa a ƙasa kuma abin da aka fara saɓawa Allah da shi a duniya shine hasada. Shine ƴaƴan annabi Adam da ɗaya kashe ɗaya saboda mata. Hasada ce ta cewa ta ya za a ya ɗauki wannan matar a bawa ne, kuma shi ba a bashi ba, sai ji ƙyashi cewa shi ba wancan ya kamata a ba shi a bashi. Wannan shine hasada. Ba ka so wani abu kaza kai dole sai dai kai kai ɗanka. Waɗannan abubuwa guda uku, jama'a, in ka samu Allah ya tsere ka daga su, su ne cutan da suke cikin zuciya wanda za su iya sa kowane laifi a duniya. Duk laifin da mutum ya yi, ko dai kwaɗayi idan abin da ya shafi dukiyoyin mutane ne, ko abin da ya shafi buƙatar kansa, ko waye kwaɗayi ne, ko kuma ya zama hasada, ko kuma ya zama girman kai. Abin da ya zama daidai cikin darasin na Allah ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.